Zaɓe na jam'iyyar APC, na jam'iyyar fidda gwani, wani sa'ilin suna kawo son zuciya a ciki, amma saboda ita ce jam'iyya mafi ƙarfi a Najeriya, saboda ta fi kowace jam'iyya ƙarfi. Ba kuma don ina adawa ba ne, ni ma ɗan jam'iyyar APC ne, amma ya kamata a duka ba kowa 'yancinsa. Kuma har gobe in dai APC ta fito, za mu iya dangwala mata, amma ya kamata su canja salon zaɓukansu.
Alhamdulillahi, cikin hukuncin Allah, duk wanda aka muka fitar a mazaɓa tamu, cikin hukuncin Allah dai an zaɓi, an zaɓa, kuma cikin hukuncin Allah mun yi nasara. Kuma muna ƙara ba da confirmation akan wanda aka zaɓa, insha Allah suna da aiki, kuma kowa muna da confirming akan shi, don mutane ne na kirki.
Ni a matsayina na dan jam'iyyar APC, gaskiya in dai canji ake bukata da ci gaban gari, ba mu gamsu da wannan abu ba, domin mu yan kishin gari ne. Shekara 4 mun tura su, sun je sun dawo, babu wani constituency project guda ɗaya kwakwara wanda zaka iya nuna ka ce wannan aiki ne da aka yi a tsawon shekara 4 ɗin nan. Sannan kuma an zo wani juyin juya hali na siyasa, an ƙara zuwa an ce su aka ƙara dawo mana da su, wanda kuma baya da rami, kamar da na faɗi, sai dai mu karɓa da haƙuri.
Ito wallahi alhamdulillah dai, zaɓuɓɓuka a wani wajen ya yi mana daidai, a wani wajen kuma sai dai mu karɓa da haƙuri, duba da yanayin siyasa. Ita daman ta gaji haka, bayan ma siyasa duk gwagwarmayar rayuwa ta gaji haka, wani abun da kake nema ba shi kake samu ba.